نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har yau ci gaba da karatun tafsiri, muna cikin Suratu Al-Anfal. Mun tsaya jiya aya ta 49, inda Allah ke ce wa Manzo sallallahu alaihi wasallam, ku tuna, idh yaqulu al-munafiquna walladhina fi qulubihim maradun gharra ha'ula'i dinuhum. Ku tuna lokacin da munafukai da waɗanda suke da rashin lafiya a cikin zukatansu suna cewa wa'yancan addininsu ya ruɗe su, suna ganin manzo Allah da sahabbansa addininsu ya musu ɗauki, har suna ganin suna iya cin nasara gare su. Kuma gaskiya ne, mu'mini suna iya cin nasara ga kafirai. Dan Allah ya musu alƙawarin haka, kuma ya gaskata alƙawarin. Allah ya ce, "Wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahussunahum bi idnihi." Haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawarinsa lokacin da kuke yaƙi da izinin Ubangiji. In ya ce ku yi can, sai ku yi. In ya ce ku tsaya can, sai ku tsaya. In ya ce ku ci gaba, sai ku ci gaba. To lokacin da kuke akan haka, Allah tabbas ya gaskata muku alƙawarinsa. To kuma ko yanzu kuka ɗore akan bin alƙawarin Allah sau da ƙafa, to zai ci gaba da gaskata muku wannan alƙawari. Ba ku samu matsala ba, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Allah ya ce ba ku samu matsala ba har sai da kuka daddare, kuka dinga jayayya da juna, kuka saba ma umarnin Ubangiji. Wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Bayan an gwada maku abin da kuke so, me kuke so? Cin nasara da dacewa. To Allah kuma ya gwada muku cin nasara da dacewa. Amma lokacin da kuka yi saɓani, sai ga matsala, ga ya kun shiga cikin wani yanayi na damuwa, hankalinku ya tashi. Wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Sai Allah ya ce, minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Cikin ku akwai wanda duniya ta dame shi, yana son duniya, akwai kuma wanda lahira yake so. To wannan alƙawarin tabbas Allah ya tabbatar wa mu'minai shi, ko mu'minai suna da tabbas akan wannan alƙawarin na Ubangiji. Amma su daga ba kafirai ba suna ganin ina da munafukai. Dan su munafukai suna gai akasin mu'minai ne, suna cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Suna cewa kai ƙarya ne, Allah bai muna wani alƙawari ba face alƙawarin ruɗu. Saboda su ba su gama yadda da Allah ba, ba su gama yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, su ga kamar Allah na iya, ko ba su tabbatar da, ba su yadda da Allah na iya zartar da abin da ya alƙawari. To shi na sa sai suka ce gharra haula'i dinuhum, wayancan addinin su ya ruɗe su. Ni tabbas duk wanda yake musulmin ƙwarai yana da tabbas ɗin cin nasara. Ya san lalle Allah zai yi taimako duk yadda aka kai aka kawo aka girgiza. Lalle Allah zai kawo taimakon shi.
Kuma mu'mini suke da nasara. Duk yadda aka je aka dawo, masu tauhidi su suke da nasara. Wa man yatawakkal ala Allah, lalle duk wanda ya dogara ga Allah, fa inna Allah aziz, lalle Allah mabuwayi ne, ya buwayi kowa, babu wani wanda za a ci ya gagare Allah, babu wanda ya gagare Allah. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da ke gagarar Allah, sai dai Allah bai yi ne yin abu ba, shikenan. Allah ya ce li kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Komai Allah ya sanya mai lokaci. Idan bala'in ga da muke ciki a yanzu, Allah ya kai ya sanya mashi lokacin da zai kare. To saboda haka duk ta'addancin da za a yi ta yi, a zubar da jini, a yi kaza, a yi kaza, bai sa wai Ubangiji lokacin da ya yi niyyar karar da abu bai karar da shi, sai lokacin da Allah ya ga dama. Li kulli ummatin ajal, kowace al'umma, yan ta'adda ne na ƙwarai ne, ya sanya musu lokaci. Saboda haka idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'a. Idan mutum lokacin shi ba a cewa to ayan tafsiri yake, tunda tafsiri, kaga tafsiri ya abun kirki ne, to Allah dan ba shi dama ya da tafsirin nan. Sai dai kawai a ga kawai inni ne na dingi ne ce ta yana tafsiri bai rasu, ba a cewa aiki ne na ƙwarai, bari a ɗan jinkirta mai ya ƙara aikin na ƙwarai. A la yastaqdimun. Sannan kuma ba a kuma shi gaugawa a ce kai, ta'addancin gaskiya nasu ya kai, bari su husata Allah. Lokacin da Allah bai niyyar ɗaukar mataki ba, sai ya gaugawa ɗaukar mataki. Allah bai haka. La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah haka yake. To su mu'minai sun tabbatar da cewa lallai Allah mai ba da nasara. Saboda haka addinin su tabbas ya ruɗe su, domin suna akan addinin gaskiya, kuma suna da tabbas, ba irin munafikai ba ne da suke fara suka cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Saboda haka man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa inna Allah aziz, Allah mabuwayi ne kuma Hakim, mai hikima ne. Mun ji cikin hikimomin shi darasin da ya gabata ko darasin suka gabata, yadda Allah ya shirya cikin hikimar shi wannan yaki tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya shirya kwantar mashi da hankali, ya shirya kwantar masahaban da hankali, ya shirya makafiran su yi reni ga muminai. Allah ya shirya abubuwa daban-daban, har ya turo ya ba shi ɗan dama, ya zayyana makafirai, ya gwada masu a zo Badar. Ina fata mun fahimci wannan, da yadda Abu Jahil ya ce a zo Badar a tashi da sauransu. Kaga duk Allah ya shirya wannan domin shi hakimi mai hikima ne. To yana cikin abin da malamai suka kawo cikin ƙarƙashin wannan, suka ce su asbabun nasr Allah ne ke shirya su. Ko da ana ganin ka da rauni, ana ganin ba ka iya kai labari, to shi da Allah ya shirya abu, shi ya san da zai bi matakin da zai kai ka inda ba ka kaiwa. Domin inna Allah balighu amri, Allah shi ke kai al'amarinsa. In Allah ya ce ka zamo, to wallahi duk yanda za a yi sai ka zamo. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Ko me Allah ya sanya mashi tsari da lokacin da zai faru, sai dai lokacin bai yi ba. Saboda kwantar da hankalinka, babu wani mai iya kai maka sharri ko ya taɓa ka sai da izinin Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Su mu'mini da ba su wani abun dogaro sai wa? Sai Allah. To saboda haka shi kuma Allah bai tozarta bayansa. Duk wanda ya dogara ga Allah, wa ya tawakkal Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Wa kafa billahi waliyan wa nasira. Allah ya isa ya zama maka majibinci, mataimaki. Duk wanda Allah zama majibincin sa, zama mataimakin sa, ya gama ya warke. To saboda haka su mu'mini suna da tabbas, ba su ɗaga suka ja baya ba, sai dai ruɗaɗɗe ya kawar ba za su kai labari, ba za su kai labari, don suna da tabbas ɗin cin nasara. Wa man yatawakkal ala Allah ko fa inna Allah aziz, lalle Allah mabuwayi ne kuma Hakim, mai hikima ne. Wanda mun karanta wannan, malam ke cewa shi ma wadhkuru idh yaqulu almunafiqun wa da'fatu al-iman khada'a ha'ula'i almuslimina dinuhum alladhi ya'iduhum bin nasr ala a'da'ihim ma'a qillati al-'adad wa da'f al-'udda wa kathrati al-'adad wa kathrati adadi a'da'ihim wa quwwati italihim. Malam ke cewa ma'anar wannan aya ita ce uzkur, ka tuna, Idh yaqulu al-munafiqun, lokacin da munafikai suke faɗa, suna ta ce da ci da masu raunin imani, mumini ne bai gama da ba, ya gama ci musulmi ne, amma a baki imanin bai kai zuciya ba, ya raba kafa saboda tsoro. To suna faɗa suna cewa kai wa'annan addinin su ya ruɗe su, ya za su iya cin nasara? Dinuhum ma qillatil adad, tare da ganin musulmai yan kaɗan ne. Da Allah ya gaya mana, wala qad nasarakum Allahu Badrin wa antum adilla, kuna yan kaɗan Allah ya taimake ku. Kuma Allah tabbas yana taimakon yan kaɗan ne, su ne ke da cin nasara. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Saboda haka gada yawa ya ruɗe ku, gada yawa ya ruɗe mutane masu tauhidi. In dai ka san kana kan daidai to ɗore. Mutum nawa aka yi hijira da shi? Ɗari nawa ne aka yi hijira suka bar garin Makka zuwa garin Madina? Har an kai hijira na ganin musulmai 200 ne da wani abu kwata-kwata. Har aka bar Makka aka koma Madina, musulmai ba su wuce 200 da wani abu ba. Amma ji yadda musuluncin nan take yayi yawa, yawa su yayi yawa, aka iya cin nasara cikin ɗan lokaci, mutum 300 da wani abu suka iya karya wajen mutum 1000 da wani abu. Allah ya shirya musu. To yake cewa wayannan mutane suna ganin haka ma qillati adadi, suna ganin ƙarancin adadin mu'minai, wa da'fil udda, ba su da wani shiri, ba su da wani shiri lafiyayye, wa kathrati adadi a'da'ihim, ga kuma makiya ta ko'ina, ta ko'ina makiya ne. Haka manzo Allah ya rayu. Sannan kuma wa quwwati da'ihim, da kuma yanda suke da shirin yaƙi, su sun shirya, amma manzo Allah bai shirya ba, bako ne a Madina. Bayan bako ne a Madina, shekara nawa da kafa daular aka yi yaƙin Badar? Shekara ta biyu aka yi yaƙin Badar. Duka shekara ɗaya, shekara biyu aka fara yaƙi. Kaga babu shiri, ba a shirya ba. Shi ne sa Allah ya ce, "Walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad." Da shiryawa suka yi, suka ce bayan shekara 2 za mu zo mu yaƙe ku, to da su ma sun san ba su shirya ba, sun saba alƙawarin, iban da sun nemi cewa a ƙara musu shekara ɗaya ko shekara 2. Amma walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Shi Allah da sai yanke wani al'amari wanda ya yi niyyar zartar da shi, ya yi hukunta shi, hakan za ta faru. Shi ne sa sun fito ba tare da yaƙi ba, sai yaƙi ya juye, kuma aka je aka yi nasara. Amma da an shirya yaƙi, sun san su ba su yi shirin yaƙi na a yi to a yaƙi, babu shi. To shi ne malam ke cewa su ba su da shiri na yaƙi, amma su maƙiyan suna da shiri. Walam yudrik haula, amma su wa'incan jahilan, kafiran, munafukan, ba su san cewa ba, anna man ya'tamidu ala Allah wahda, lalle duk wanda ya dogara ga Allah shi kadai, fa inna Allah Nasiru, Allah zai taimake shi. Walan yakhdhuluhu mahma kana da'fu, Allah ba zai tozarta shi ba duk yanda raunin shi yake. Ku diba shedan, shi bai tozarta abokansa ba? Ya tozarta abokansa ko bai tozarta da su ba? Ya tozarta da su. Allah ya ce, kula ku ga yadda shedan ya zo, idh yaqulu al-munafiquna, menene Allah ya gaya mana shedan? Walau ta, falamma tara al-jam'ani nakasa ala aqibai wa qala inni bari'un minkum. Lokacin da ya ga jama'ar mu'mine sun doso, ga jama'ar kafirai sun doso, ya ga mu'mine ga su da sojojin mala'iku, nakasa ala aqibai, nakasa, sai ya fara ja da baya, ya ja da baya, ya ja da baya, kwaɓe hannun shi, ya tsere. Nakasa ala aqibai. Ga yadda baki yana hito yana ce, ba ma tsere ba suna ne, wallahi inni bari'un minkum, ni na baranta daga gare ku, inni ara ma la tarawun, wallahi ni ina ganin abin da ba ku gani. Saboda haka ni ga yana inda na yi tsaye in ji ta kai in ji Bahaushe. Ya daka da gudu. Amma kaga shi Allah duk yadda yake da rauni yana tare da kai. Kaga bambanci tsakanin dogara ga Allah da dogara da wani. Shi wani in ka dogara gare shi da ya gane cikin wani yana ya rabu da kai, ya ƙyale ka. Amma kaga su shi ɗan gaya duk da yadda takamar da yake yi, sun fito suna takama, suna kaza, suna alfahari. Amma yau ga shi ɗan ya tozarta su, ya walakanta su. Amma shi kuma Allah nashi bai walakanta su ba, ya taimake su. Walan yakhdhuluhu mahma kana da'fu, domin wallahu aziz, domin shi Allah mabuwayi ne, la yughalibuhu ahad, babu wani mai rinjayar Ubangiji, hakimun fi qadrihi wa shar'i, shi mai hikima ne a wajen tsarinsa, ya tsara komai, wa shar'ihi, da shari'ar Allah. Duk wanda ya bi shari'ar Allah zai ga shari'a ce mai tsari.
Shari'a ce ta wanda yake da tsari, subhanahu wa ta'ala, wanda ya sanya bayinsa tsarin da za su rayu su daɗin rayuwa, rayuwarsu ta yi kyawu ta inganta. To sai ayar da za mu ji da Allah ke cewa walau tara idh yatawaffa alladhina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Bayan Allah ya ƙara ba mu wannan labari, sai Allah ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika. Da za a ga wa'annan masu jayayya da Allah, masu jayayya da manzan Allah, masu jayayya da mu'minai ɗin nan, za a gan su lokacin da mala'iku suke karɓar rayukansu, za a ga abun mamaki. Domin mala'iku yadribuna wujuhahum, za su dinga marin fuskokinsu, sai sun mare su, sun ba su kashi kafin su karɓi ransu idan suna ta gaba. Sannan kuma wa adbarahum, in kuma suka ruga suka ji bugu ta gaba, suka ruga za su tsere, sannan kuma sai su bi su ta baya su dinga dukansu, suna ce musu zuqu azabar hariq, ku ɗanɗani azabar gobara, ku ɗanɗani azabar gobara. Haka Allah zai masu, kamar yadda Allah ya gaya a cikin suratul menene, cikin suratul Al'an'am, walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut, da za a ga azzalumai suna magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku sun shimfiɗa hannuwansu na bala'i gare su, suna ce masu akhriju anfusakum, ku fitar da ran kawunan, akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun, yau za a ɗanɗana muku azaba ta walakanci, za ku walakanta kamar yadda kuka wa Allah da manzan Allah walakanci da muminai, to kuma za ku walakanta yau azabal hun bima kuntum taquluna Allah ghayra al-haq, saboda ƙarya da kuke ma Allah. In an ga abu ga Allah ku ce ƙarya ne, ku ga wani abu wanda ba shi ba ne na Allah. Bima kuntum taquluna Allah ghayra al-haq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Sannan an karanta muku Qur'ani, an ce muku ga tsarin Allah, ga tsarin manzan Allah, ga manufar Allah akan kaza, sai su dinga girman kai, suna ganin mu za a gaya ma Allah, mu za a gaya manzan Allah, mu matsayin mu, su matsayin su ya kai kaza, har su za a gaya ma Allah. Dan mutum yana da gurur din wannan. Yau mutum ya girma ya ga ya kai wani matsayi, sai ya ga ya zama wata kujera wadda ba ya gyara mashi. Wannan shi wata fitina ce, fitina ce. Sai ya ga kai wani matsayin da ba a iya gyara. Ko mutanen ka su ɗauki kai ka kai matsayin da ba a iya gyara ma, kai wata kujera ce wadda ba a iya taɓa ka. In an taɓa ka kan koda ka saba ma Allah, ka saba ma Allah, ba a iya gyara ma. To wannan bala'i ne, za ka haɗu da hushin mala'iku gobe kiyama. Saboda Allah ya ce bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haq, saboda kuna fassara ayoyin Qur'ani ba irin yadda Allah ya ce a fassara su ba. Kuna fassara sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda ya ce a fassara ta ba. Yana cikin bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haq. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna ɗauke tafsirin abu da inda Allah ya aza shi, sai su kai su ba shi wata ma'ana. In kuma masu nasiha aka yi, sai su dinga girman kai, sai ka rasa mutane, shin ba su karatun Qur'ani ne? Afala yatadabbaruna al-Qur'an? Shin bai masu ƙaryata ayoyin Allah da jayayya kan gaskiya ba su tadabburin Qur'ani ne? Wallahi da suna tadabburin Qur'ani, da an gaya ma gaskiya wallahi za ka yi da kai. Ko da kana tadabburin shi ba da tadabburi ba ne na ƙwarai, tadabburi na shedan. Dan da ana gaya maka gaskiya, tsoron wagga aya zai sa wallahi ka karɓa. Saboda Allah ya ce bima kuntum taquluna, abubuwa biyu ne Allah ya gani cikin aya. Shi da ja musu wannan walakanci, gayin abin da ba shi ba ne Allah ya faɗa. Ko sannan kuma girman kai idan an tunatar da su abin da Allah ne ya faɗa. Faman azlamu mimman kadhaba Allah wa kadhaba bis-sidqi idh ja'a. Mutumin da ya zo, babu wanda ke zaluncin wanda ya kirkira ma Allah ƙarya ko kuma gaskiya ta zo masa ya karɓa.
To duk wanda ya karɓa gaskiya, in ilimin shi ya taɓo sama, to zai walakanta kayan ya mutu. Zai kuma haɗu da walakanci na mala'iku, ko da na ana ganin ya kwashe lafiya. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Saboda haka babban bala'i ne, dan uwa, a gaya maka ayar Allah, a gaya maka hukuncin Allah akan abu, ka tsaya kana kaddama. Da an gaya maka, inda kai mu'mini da gaskiya, kawai za ka yadda. Inna ma kana qawlul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu madha? Sami'na wa ata'na. Shine sifa ta mu'mini. Mu'mini bai yadda bai kure ba, tun daga Abubakar radiyallahu anhu har zuwa mu ƙanana muna kurakurai, babu wanda bai kure. Har manzo Allah yana mantuwa a cikin wannan addini, mai cewa ya ce, "Innama ana basharun mithlukum, ansa kama tansawn, fa idza nasitu fadhakkiruni." Haka manzo Allah ke ce, ni mutum ne kamar shi. Ta ma wannan tana maka, tana mai bid'a nauyi. Ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Saboda haka da kun ga na mutu, ko da astaghfir, da kun ga na manta, to ku tunatar da ni abin da ya kamata in yi ban yi ba. Kai ga na mance, to ku tunatar da ni. Ansa kama tansawn. To haka manzo Allah yakan mance da wani abu. Manzo Allah ya ji wani na karanta wata aya, ya ce, "Faqad dhakkarani ayatan kuntu unsiha." Wannan ya tunatar da ni wata aya, na riga na manta ta. Na manta ta. Kenan kana mantuwa, kana iya tafsir, ɗaukar tafsir wata aya haka yake, alhali ba haka yake ba. Sai a tunatar da kai, malam ga wata malam, abin da wanda kai kayi wahami, ba haka yake ba, ga yanda yake. Kawai sai ka karɓa hannu biyu biyu. Da mutum fahimci wannan. To ta haka sai a zauna lafiya. Amma in an ka ce a'a, ra'ayinka yana nan, tun da ba kai ka fara ganowa ba, ba kai Allah ya ma tawfiƙin gane abun ba, ko ka karanta ka manta, ko ka karanta ba gane yadda abu yake ba, za ka yi to lallai ka ji tsoron abin da za a faru, zai faru da shi. Mun ji Allah ya zargi Yahudawa, mun ta yawan karanta wannan. Na imani da sashi wani littafi su bari, Allah ya ce ba su bar wani sashi, Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Duk wanda ke zaɓe son ka a cikin addini, ya riƙa wani abu ya bar wani abu, to sai ya kaskanta a duniya. Illa khizyun fil hayati dunya. Sai ya kaskanta a wannan gida na duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Sannan gobe kiyama ya je ga azaba mafi muni ya fada mata. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan duka yana cikin abubuwan da ya kamata mu tuna a cikin wannan aya. Ko dalilin kawo ta, ko tunatarwa da Allah yake cewa, "Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ika." Da za ka ga wa'annan da suke jayayya da Allah da manzon Allah, mala'iku na karɓar rayukansu, yadribuna wujuhahum, suna bugun fuskokinsu in suna gabansu, wa adbarihim, idan kuma sun ba da baya, suna ce musu, "Dhuqu azabal hariq, wa dhuqu azabal hariq," waɗannan azaba ta gobara. Allah ya ce wannan ya kasance zalika bima qaddamat aydihim, wannan saboda abin da hannayen suka aikata ne. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, domin shi Allah bai zaluntar bayi. Shine Allah ya ce, "Faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma." Duk wanda ya aiki na gari, duk wanda ya aiki na gari, in dai mumini ne, to kada ya ji tsoron a zalunce shi, a rage mashi ko kuma a ƙara mashi abin da bai ba ko a tauye mashi. Fala yakhafu zulman wala hadma, ba a zaluntarsa. In ma ka yi abu ɗaya, wa in taku hasanatan yudha'ifha, ko ba haka ba ne? Yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. To saboda haka wannan ayyukan da suka yi, dalilin su ko dalilin wannan aikin, dalilin wannan walaƙancin, saboda abin da hannayen suka aikata. Shine sa Allah ya musu wannan bala'i. To shine malam ke cewa wannan aya, kafin karanta waccan, bayan wannan cikin abin da ya kamata mu kalla, kafirai duk abin da suka aikata na alkhairi, Allah bai da buƙatar shi. Ka karanta Allah na cewa, "La tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat." Allah ya gaya mana cewa kafirai su wanda suka yi aiki, ayyukan suna zuwa sama. Duk wanda ya aiki na gari, aikin shi na gari zai tashi ya je sama. Ran da kuma ya ƙare, za a kai ma Allah aiki, za a je da rayuwar shi sama. Amma shi kahiri idan ya yi aiki, za a bar mashi abin shi ƙasa. Sai ga aikin shi nan ƙasa, na yi za sadaka shi, na yi kaza, duk abin da ya za a bar mashi nan ƙasa. Sannan gobe kiyama, wai gobe idan Ya mutu, za a ɗauki ransa a yi sama da ita. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba a buɗe mashi ƙofar sama. In za a buɗe mashi ƙofar sama, sai in zai yiwu raƙumi ya bi ta kafar allura. Zai yi raƙumi ya bi wannan tsagayar na allura wanda ko za ka sa zare sai ka ɗan diba, ka diba, kai ma mai gani sosai matashi sai ka yi da gaske. To idan raƙumi zai iya bi to za a buɗe masu ƙofar sama. To illar kahirci kenan, illa yin aikin da ba shi ba ne Allah ya ce a yi. Lalle wanda suka yi aiki na gari, ayyukan suna zuwa sama, saboda sun yi aikin da Allah Ubangiji da ke sama yake son aikinsu. In kuma sun mutu gobe kiyama, za a kuma in sun mutu a nan duniya, za a taida rayukansu zuwa ina? Zuwa sama, kuma a buɗe musu sama ɗin har zuwa wajen Ubangiji subhanahu wataala. Amma shi kuma kahiri da wanda ya aikin da ba na ƙwarai ba, shi la tufattahu lahum abwabus sama. Menene farkon ayar da Allah ke cewa? Wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Sai Allah ya ce wallazina wa innal ladina kadzabu bi ayatina, yawa ita naka so, innal ladina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha. Allah ya ce duk wanda suka yi ƙaryata ayoyinmu, an gaya mashi ga abin da Allah ta sai ce ƙarya ne, ko an gaya mashi ga abin da Allah ta sai ya girman kai, ya ga shi wata tsiya ne. Allah ya ce to la tufattahu lahum abwabus sama, ba a buɗe mashi kowa. Aikin da ya nan za a watsa mai da abu ne cikin ƙasa. Ai duk abin da ya za a watsa mai, abin mashi kaya ne nan, abin da Allah ya ga dama ya saka mai tun a nan duniya. In kuma ya mutu, la tufattahu lahum abwabus sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Saboda kai ma mu tsaya mu yi aiki na gari, gada mu karyata ayoyin Allah, gada mu yanda Allah baya so, mu yanda Allah ke so, yanda manzo Allah ya tsara, sai ayyukan musu karɓu tun ya musu riga mu zuwa sama. Kuma idan mun mutu a buɗe mana ƙohohin sama, mu wuce can mu samu Ubangijinmu. Amma in muka yin aiki na gari, shi kenan za a mu da shi, Allah bai buƙatar shi. To wannan malam ke cewa ma'anar wannan aya, walau tushahid ya ayyuha rasul alladhina kafaru billahi wa bi rusulihi, da za ka gani ya kai manzan Allah wa'anda suka kafirce ma Allah da manzan Allah, hina tuqbadu al mala'ikatu arwahu, lokacin da mala'iku suke karɓar rayukansu, wa tantazi'uha, tana fisgar ran, wa hum yadribuna wujuhahum idza aqbalu, suna dukan huskokinsu ta gaba idan suna gaba da gaba da su, wa yadribuna adbarahum, sannan suna dukan bayansu, idza wallaw haribi, idan sun ruga da gudu, wa yaquluna lahum, suna ce musu dhuqu ya ayyuhal kafirun, ko dan ya ku kafirai, al-azabul muhriq, azabar gobara. To law tushahid dhalika la shahadta amran azim, da ka ga al'amari na mai girma. Allah ce zalika al'azabul mu'lim, wannan azaba mai raɗi, inda qabd arwahihim, lokacin karɓar rayukansu kafirai, wal azabul muhriq, da azaba ta gobara, fi quburihim, a kabarukansu, wa fil akhirah, da kuma lahira. Sababu, dalilin da yasa Allah ya masu haka, ma kasabat aydihim fid dunya, abunda ayyukan su hannayen suka girba ne suka aikata a nan duniya. Domin wallahu la yadhlimu an-nas, Allah bai zalunta bayansa. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah bai zalunci ko da ƙwayar zarra. Ya haramta wa kansa zalunci, inni haramtu dhulma ala nafsi. Wa innama yahkumu bainahum bil adl, shi Allah yana hukunci tsakanin bayi da adalci. Wa huwa al-hakimu al-adl, Allah shine mai hukunci na adalci. Allah bayan ya ba mu labari wa'annan, sai Allah ya ce kada abi ali fir'aun. Irin ɗabi'ar da wa'annan mutane suka yi, irin ɗabi'ar mutanen gidan fir'auna ce. Su ma sun ƙaryata manzanni, Fir'auna ya ƙaryata manzanni. Allah ya gaya mana inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Mu aika manzo zuwa ga fir'auna, ko mu aika manzo zuwa gare ku kamar yadda muka aika manzo zuwa ga fir'aun. Fa asa fir'aun rasul, sai fir'auna ya ƙaryata, ya saba manzon, ya bijire ma manzon, ya fito na fito, ya bijire mishi, ya fito na fito da shi. Shine fa asa fir'aun rasul.
Fa akhadnahu akhdan wabila. Allah ya ce muka mashi kamu, kamu mai tsanani. To saboda haka irin wa'annan, irin yadda suka yi, ɗabi'a ce ta irin wa'anda Allah ya kama. Suka yi rashin kunya ga manzannin Allah, suka yi rashin kunya ga Allah, sai Allah ya kama su. Wallazina min qablihim, da waɗanda ma suka gabace su, tambayi su yawo a cikin ƙasa. Afalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ard fa akhadhahum Allah bi dhunubihim. Sun fi su ƙarfi, sun fi su kaza, sun fi su duk wata fawa da mai fawa yake da ita. Amma lokacin da Allah ya tashi halaka su, ga sun raina kawunansu, sun koma kaskantattu, sun koma ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya, kamar kututturen dabinai, kamar dabinon da aka sare aka watsar da shi. Allah ya ce kafaru bi ayatillah. Dalilin haka da ya samu kamar su haka, sun kafirce ma ayoyin Allah, sun yi fito na fito da su. Shi kuma Allah, duk wanda ya kafirce ma ayoyin shi ba zai zauna lafiya ba, ba zai zauna lafiya ba duniya, balle kuma lahira, ga ka ga Allah. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu. Inna Allah qawiyyun, lalle Allah mai ƙarfi ne, shadidul iqab, mai tsananin hukuma ne. To malam ke cewa ma'ana wannan aya, walaysa hadha al'adab an-nazil bi ha'ula'i al-kafirin khassan bihim. Wannan azabar da Allah ya saukar ma wayannan kafiran ba ta keɓance su ba ne, su kaɗai Allah ya fara ma haka. A'a, azaba ce ta duk wanda ya hito na hito da Allah, haka Allah ke mashi. Duk wanda ya jayayya da Allah, ya karyata Allah, ya karyata manzon Allah, ya kau da kai akan ayoyin Allah, to shi ko sai Allah ya walakanta shi, ba zai kwashe lafiya. Bal huwa sunnatullah allati amdaha ala al-kafirin, sunna ce ta Allah da ya zartar da ita ga kafirai fi kulli zamani, a kowane zamani. Duk zamanin da wani aka karyata Allah da manzon Allah, to za a ɗanɗana kuɗa, za a ɗanɗana kuɗa, ba za a zauna lafiya. A kuma kowane zamani ne, a kowane wuri ne. Faqad asaba ahlu fir'aun wal umam min qablihim hina kafaru bi ayati Allah subhanahu. Irin hakan ya samu 'yan gidan Fir'auna da al'ummomi da suka gabata lokacin da suka yi jayayya da ayoyin Allah. Manzanni suka karantar da su daidai, suka ƙi yarda da daidai. Suka karantar da su Allah, suka yarda da Allah. Sai suka sha wuyar rayuwa, suka takura, suka kaskanta, suka tozarta. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, fa akhadhahum Allah bi sababi dhunubihim. Sai Allah ya kama su da zunubansu. Akhadha azizin muqtadir, kamawa ta mabuwayi wanda yake mai iko kanka, ya kama kuma yana da iko a kanka, ya za ka yi? Ba yadda za ka yi, ba yadda za ka yi. Kaga wannan ma yana cikin dubban dalilan da malamanmu ke ta nuna mana irin wa'annan abin da suke ta faruwa cikin abubuwan da kawo saba ma Allah, saba ma Allah. Fa akhadnahum bi dhunubihim, sai muka kama su da zunubansu. Kenan yana cikin abin da ke kawo bala'i a bayan ƙasa shine zunubi, saba ma Allah. Ya saba ma Allah sai Allah ya takura rayuwa, sai rayuwar ta takura ta yi kunci. Wai abin da Allah ke so mu dawo mu koma kan yadda yake so, sai shi muna shi kuma Allah sai muna yadda muke so. Amma in muka ce sai dai mu mu yadda muke so a ɓangaren Allah, koyaushe mutum bai son ka gaya mai Allah, ya yi son ka bar shi yadda ya ga dama. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma a ɓangaren rayuwar ta duniya kuma yadda ya ga dama. Biyu da biyu, ɓangaren duniya yadda ya ga dama, kuma ɓangaren Allah ma haka zai yadda ya ga dama, komai dai shi yadda ya ga dama. Yutraka suda, yana son a bar shi kawai kara zube, babu umarni, babu hani, ya yadda ya ga dama. To in ko ya haka, yayi ba daidai ba, Allah ya ce fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su zunubansu. Da haka fa anzala bihim iqaba, sai Allah ya sauka musu da uqubarsa. Inna Allah qawi, lalle Allah mabuwayi ne, la yuqhar, ba mai rinjayar Allah, wala yughlab, ba mai rinjayar Allah. Shi Allah ya buwaye kowa. In kana ganin ka buwaye ne, baka buwaye Allah ba. In ka zalunce ni ka yi ƙarfi na, baka san ƙarfin Allah ba. Inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah na ma azzalumi da talala, har ran da idan Allah ya kama shi ba zai iya kubcewa ba. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai ba su kawai su ta ɗemuwa a cikin zalunci da ta'addancin su. Kai ka ce Allah ya manta da su. Amma wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai mantuwa. Ya san madakatar kowane azzalumi, ya san madakatar kowane ɗan ta'adda, jira yake da shi, lokaci ne ɗeban mai.
Kuma lokacin na yi zai halaka ya ƙare. Saboda haka lokaci ne. Malam ke cewa a cikin wayannan ayoyi da muka karanta za mu gano cewa min albatar mardun khatir. Kaga takama, abu takama cuta ce, rashin lafiya ce mai haɗari. Duk mutumin da haka yana takama to yana cikin wani ciwo mai haɗari. Ko albatar menene? Gamtun nas wa batar madha? Alhaq. Ko?
بطر الحق وغمط الناس.
Yawa, shine ƙin gaskiya da kuma raina mutane. To irin wannan cuta haɗari ce wadda yake na harufi takwini shakhsiyatul insan, tana sa ɗan adam ko da ya kai ya kai sai ya faɗo ya rubuce. In dai mutum na da takama, ana nan ana nan zaka ji ya rubuce, zaka ji labarin shi ya kau. Sannan wa yu'addilu fi tadmiri qiyam sahibihi, sannan yana gaggauto da rusa ma'abucinsa. Duk yanda ya kai ya kawo sai ga nan take ya kare. Yan uwa, mu nisanci girman kai da ƙin gaskiya, yana cikin abin da ke rusa ɗan adam. Sannan as-sabru yu'inu ala tahammul shada'id wal masa'ib. Sannan kuma shi haƙuri yana taimaka ma ɗan adam wajen iya ɗaukar duk abin da yake tsanani. Indai kana da haƙuri, za ka cimma abin da ake so, duk tsananin shi. Wal sabri manfa'atun ilahiyya. Shi sabr, haƙuri yana da amfani. Akwai amfani. Daga cikin amfani da za ka samu cikin haƙuri shine i'anatullahi liman sabar. Duk wanda ya haƙuri, Allah zai taimake shi. Liman sabara, duk wanda ya haƙuri imtithalan li amrihi, in dai ya haƙuri wajen biyan umarnin Allah, shi ko Allah zai taimake shi. Malaki ta wa hadha mushahidun fi tasarrufatil haya. Malaki ta wannan duk ka kalli rayuwa, fara tun daga rayuwar sahabbai, yanda Allah ya taimake su. Fara fara duk wani wanda ka san yana da haƙuri, za ka iya kawo misali a kan shi, yanda Allah ya taimake su. Suka dawo da ana ganin an fi ƙarfin suka ta haƙuri, suna ta juriya, ga yanzu Allah ya kai su ga ci, ya kai su ga nasara, ya kai su ga dacewa, ya kai su ga suke da gai a ji. Sannan malam ke cewa bayan wannan za mu muka bi tadabburin ayoyin duk za mu iya gano haka. Sannan malam ke cewa at-tanazu wal ikhtilaf min asbab inqisam al-umma. Sannan kaga tanazu, jayayya da saɓani yana cikin abubuwan da ke kawo darewa al'umma sai ta rabu. Saboda kana da ra'ayi, ina da ra'ayi, kai kana ƙoƙarin kare ra'ayinka, ni na ƙoƙarin kare ra'ayina, sai a samu rarrabuwar kai. In baka bi ra'ayina ba zan ji haushinka. Ni ma in ban bi ra'ayinka ba za ka ji haushina. Sai mu koma muna jin haushin juna, sai mu koma mu rarraba ka akan wannan addini. Sai zama kullu hizbin min alladhina farraqu dinahum, sai mu zama haka wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sai kowa ya koma ya zama ya rarrabu, yana alfahari da abin da yake da shi, da matsayin da yake da shi. Wannan matsayin sai zama ya raba mu da addini, kowa na alfahari da ƙungiyarsa, da matakin da yake gani ya kai, maimakon ya ga yana akan inuwar Allah, ko yana kan inuwar manzon Allah, ko yana kan abin da yake daidai, ya zama shi yake da farin ciki da shi. A sai ya gama yana farin ciki da abin da ƙungiyar shi ko kuma ra'ayin shi ya samu na cin nasara, shi yake kallo, ba abin da ba samun nasarar Ubangiji ba ko samun nasarar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malam ke cewa wa inzar bil hazima wa taraju, sannan kuma abu ne wanda yana iya kawo hazima da kuma komawa baya, ya zama kun samu kun tarwatse, kun koma baya. Sannan wa dhihabul quwwa, sannan kuma yana tafiyar da ƙarfin mutane. Tun haka Allah ya ce wa tadhhaba rihukum, sai ƙarfin ku ya tsere ya tafi ya bar ku. Bayan da kun zama tsintsiya maɗaurin ki guda. Ko? Kun zama tsintsiya maɗaurin ki guda, kuna akan abu ɗaya, kuna akan addini ɗaya, sai ya zama kun koma kuna ganin kowa na ra'ayin shi, kowa na yanda ya ga dama. Bayan addini na addini ne ɗaya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Lalle addinin ku addini ne ɗaya, shine Allah ya saukar maku, saboda ku yi shi. Sai ya zama kun koma kuna bin wani abu wanda ba addini ba. Yace wan nasru wa nasru wan nasru wad dawla, sannan shi ke kawo haƙuri, shi ke kawo cin nasara, kuma ya kawo daula. Sannan kuma malam ke cewa al-iman yujibu li sahibi al-iqdam ala al-umur al-ha'ila. Sannan imani, kalli sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karanta tarihin su, yana sa ka ga mutum ya fuskanci al'amari mai haɗari, Yana ganin shi ba haɗari ba saboda imani. Saboda imani sai ga ya je yayi abin da baka tsammani. Yanzu ko kalle yawan yaran guda biyu da muka yi ta kawo misalin su, wayanda suka je suka kashe Abu Jahal, Allah ya ƙara musu yadda. Ka kalli yara ne ƙanana, amma suka shigo ina a gazwatu Badar, suna neman ina wannan mutumin da yake adawa da manzon Allah. Yaya suka zo wayannan yaran matasa suka kashe Abu Jahil? Kaga abu ne wanda yake zuciyar imani ya riga ya kawo a cikin zukatansu. Uwayensu sun riga sun tsima su akan son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin rayuwar suna ya karar da ita. Sun yi son su mutu su karar da ransu, manzon Allah ya rayu. To don haka suna ta bincike wanda suka san Abu Jahil, su ba mutanen Makka ba ne, baƙi ne, ko mutanen Madina ne, amma ga suna bincike ina wani, saboda mamansu ta gaya musu yana adawa da manzon Allah. Ina fata mun fahimci wannan. To ka ji waɗannan yara ƙanana matasa yadda suka fuskanci suka shiga rundunar mayaka. To saboda haka idan imani ya riga ya kawo ga zuciya, to al'amari mai haɗari za ga mutum na iya fuskantar shi. La yuqaddimu alayhi kal juyush al-'idham, abin da sojoji ƙwararru da aka tanada ba su yi, sai ga mai imani wanda ka rena sai ya kawai ya yi menene, ya iya wannan abu. Karanta kissar Abdullahi bin Mas'ud za ta ishe ka game da wannan. Ina fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Assalamu alaikum.